Masoyan Zainab mai agogo. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon littafi mai taken Makauniyar Soyayya, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu kamar yadda kuka saba tun daga farko har zuwa ƙarshen wani littafi domin jin irin darussan da ke ciki. Yau a garin Kaduna an tashi da matsanancin zafi, kasancewar zafi ya fara shigowa wanda yake hana mutum sakat. Dawata daga makaranta kenan, na cire uniform ɗina na faɗa toilet ɗin da ke jingina a ɗakina. Ko ɓangaren Ummu ban shiga ba saboda zafin da ke son samun wani ciwon. Ko minti 5 ban ɗauka ba na watsa ruwan sanyi, kana na fito na zara 'yar t-shirt da wani simple skirt, na nufi ɗakin Ummu, wanda na same ta zaune a 3 seater riƙe da Hisnul Muslim a hannu tana nazari. Salamar da na yi ne ya sa ta katse karatun da take yi, ta ɗago tana kallo na tare da murmushi a fuskarta. Jikinta na je na kwanta, kasancewa ta mai son jiki, duk da yaya Aminu baya so, amma Ummu cewa take yi a ƙyale ni, ni ce auta kuma ɗiya mace a gabanta. Ummu, sani da gida, yau Fatima an dawo, ya lesson ɗin? Cikin shagwaba na ce, gaskiya Ummu na gaji da wannan lesson ɗin WAEC da NECO ɗin. Mutum ya dawo a gaje, gashi ba a tashi da wuri, ga zafi ya zo. A class kuma mutum ya ji kamar ya cire kayan jikinsa saboda tsabar zafi. Yanzu fa daga dawowa ta sai da na watsa ruwa, amma ji nake yi kamar ana ƙara min wani zafin. Gaskiya ki yi ma yaya Aminu magana saboda shi ne ɗan sa ido. Shi da wannan abokin nasa yaya Faruk. Zan daina zuwa lesson ɗin nan. Yanzu banda na school da nake attending, kuma an ƙara sa ni a wani extra school ɗin ranar weekend, sai ka ce wata Mango Park. Dariya Ummu ta saka ta ce, kai auta, ina laifin wanda ya damu da iliminka? A in ba a gode masa ba bai ci kuma a kushe shi ba. Ki yi haƙuri ki ƙarasa lesson ɗin tunda kun kusa zana WAEC da NECO ɗin. Sai ki huta gaba ɗaya tunda kin yi JAMB kafin admission ya fito a fara zuwa jami'a. Cikin jin daɗi na rungume Ummu ina murna ina cewa, waye ganna a jami'a? Dariya Ummu ta yi ta ce, auta kenan. Sallamar yaya Khalil ce ta katse mana hirar da muke yi. Amsawa muka yi, kana ya saki murmushi ya ce, auta, me ake tattaunawa ne dan na ga hirar tana muku daɗi? Hararar wasa na yi masa tare da murguɗa baki na ce, ba sai ka ji ba, kuma ni ka na ce min auta saboda na girma, kuma in ƙawaye na suka ji dariya za su yi min. Dariya ya ce, to shikenan sister, na daina tunda kin girma. Kallon Ummu yayi ya ce, yaya Faruk ya dawo, ya ce na gaishe ki kafin ya zo. Yalwata murmushinta ta yi ta ce, ikon Allah, yaushe ya dawo? Amsa mata yi da cewa jiya ya sauka, kin san ya kwana biyu bai zo Kaduna ba, ya ɓuya can a Abuja. Kin san aikin sojoji sai a hankali, ba sa samun hutu. Ni ma na biya gidan ne in gaida momi muka haɗu da shi. Ummu juyowa ta yi tana kallo na, wadda tun lokacin da na ji an ambaci yaya Faruk na yi shiru kamar bana ɗakin. Ta ce, kin ji yayanku ya dawo, ki tashi ki je ki shirya mai abinci saboda na san anan zai ci na dare. Ɗaure fuska ne na ce, gaskiya Ummu na gaji. Kina gani yanzu na dawo daga makaranta sannan ki ce na dafa masa abinci? Ba ga iya Talatu nan ba, ba sai ta dafa masa ba. Yanzu yana zuwa ni zai fara sa wa ido da faɗa. In dai ya dawo ba ni da sukuni a gidan nan. Ya dinga ɗauko laifi yana ɗora min kenan ko da ban yi komai ba. Allah Allah nake yi yayi ya koma, ga kuma takurawar yaya Aminu idan ya zo gaishe ku. Ni ta ko ina a takura nake, na faɗa tare da matse hawayen da ya fara zubo min. Shi kuwa yaya Khalil murmushi kawai yake yi saboda ya san halina na rashin shiri da yaya Faruk. Ya fi yaya Aminu zafi, ko don kasancewarsa soja ne oho. Haka kuma abokai ne shi da yaya Aminu, kasancewarsu sa'annin juna. Don haka ya matsa kusa da ni ya ce, "Oh Fatima, me abun kuka haka? Kin san yaya Faruk baya cin abincin yan aiki, kuma baya ɗaukar raini. Yanzu sai ya baki punishment ɗin da zaki kwana 2 kina jinyar kanki, dan ma na lura kamar ke yana raga miki, kuma kin sani inda ya zo sai kin dafa abincin nan saboda shine ya ce a dinga barin ki kina dafa abinci. Ummu ta dinga hutawa." Kuma yana da gaskiya, kin ga kin girma, kwanan nan za a fara zancen aurenki.
Kin ga idan kin je gidan mijinki ba sai ki dinga dafa wa mijinki abinci kala-kalar abinci mai daɗi ba? Kin ga nan ma ai Yaya Faruk yayi taimako." Ya ƙarasa maganar yana dariya. Miƙewa na yi ba tare da na ce komai ba, saboda idan na biya ma Yaya Khalil sai ya saka ni kuka, saboda idan ya fara tsokana ta wani sa'in sai ya ga na yi kuka yake ƙyale ni. Kicin na nufa ina tunanin mai zan dafa masa wanda ba zai ɗauki lokaci ba, dan ni a gaskiya tamu bata zo ɗaya da shi ba, kasancewar yadda yake da zafi da faɗa, ga salon mugunta duk ya iya shi, ko da yake ai ba a banza ba tunda soja ne, dole ne ya san style na mugunta, ga kuma son girma kamar wani gyambo. Duk da wani sa'in yana jana da wasa, amma duk da haka na kasa sabawa da shi. Farfesun kayan ciki na dafa masa da soyayyar taliya, na haɗa da zoɓo wanda ya ji kayan haɗi, na ajiye akan dining table. Tunda na ci abinci na wuce ɗaki na, na fara chat da friends ina, don ina ganin ya fi min akan in zauna a yi hira da ni inda Yaya Faruk yana nan. Ina chatting ina jin hirarsu da Yaya Khalil da kuma Yaya Aminu wanda ya zo gaishe da su Ummu, kasancewar shi yayi aure. Jefi jefi nake jan tsaki saboda yadda na takura a ɗakin. Ban san lokacin da na ɗauka ba ina chatting sai tsayuwar mutum na ji a bayana. Ganin haka ne yasa na juyo don na ga wani gwanin ne ya tsaya a bayana ba tare da yayi sallama ba. Waigowar da zan yi na gan shi ya ƙure ni da ido, fuskar nan babu alamar fara'a, kamar an aiko mai da saƙon mutuwarsa. Cikin shigarsa ta wani lallausan yadi an masa simple ɗinki. Cikin rawar murya na jawo yawu da ƙyar na haɗiye ina addu'a a raina Allah ya sa kar ya karɓi wayar nan, saboda ya hana ni chatting, wai cewa yayi na yi yarinya ƙarama. "Ina wuni Yaya Faruk, ka dawo lafiya?" Ci gaba yayi da kallo na ba tare da ya amsa gaisuwar da na yi masa ba, illa hannunsa da ya miƙo min. A raina na ce wannan yayan akwai rainin wayo, to ni me zan miƙa masa da ba zai iya yi min magana ba? Amma na san maganinsa duk da na san wayata yake nufi in bashi. Juyawa na yi ina dube-dube kamar ina neman wani abu, sannan na juyo na kalle shi na ce, "Yaya, me zan baka?" Sai da ya gama shan ƙamshin sakana ya ce, "Awu, baki ma san me zaki bani ba ko? To miƙo min wayar taki tunda kin zama mai kunnen ƙashi. Sau nawa na gaya miki ba na son ganin ki da waya? Ba na son kwata-kwata abin da zai haɗa ki da social media, amma ke ba kya ji ko? Na san matakin da zan ɗauka a kanki. Dan kin ga ina raga miki ko? Ki je ki tambayi Anisa za ta baki labari na, dan na ga alamar kin manta ni." Raina ne ya soma ɓaci saboda ganin har yau Yaya Faruk ɗin nan kallon yara yake mana. In ban da haka ya za a ce ina class ɗin ƙarshe a secondary school amma ya ce wai ban kai na yi chatting ba? Wanda yanzu kowa ya san harkar socialization ake yi, amma shi kullum ya fi son ya gama a local. Tsawar da ya mince ta sa hannuna yana rawa na miƙa masa wayar, hawaye yana zuba a idona. Ko da ya karɓi wayar, WhatsApp ɗina ya fara bincika kasancewar ina online. Ya ɗau kusan minti 5 yana latsa wayar kafin ya ɗago yana watsa min harara, sannan ya ce, "Tima," ya ambaci sunana, kasancewar wani sa'in haka yake kirana. Ɗagowa na yi na kalle shi saboda yau ban san kalar muguntar da zai mun ba. Ni dai addu'a ta ita ce kar ya hana ni wayar saboda tana min amfani. Ga intanet da nake research a ciki, ga chat ɗin ma ina ƙaruwa da shi. Ga online novels da nake karantawa waɗanda suke sanya ni nishaɗi da kuma darussan da nake koya a ciki. Katse min tunani yayi da cewa, "Fatima, wai baki ji kiran da na yi miki bane? Ko za ki nuna min yanzu kin yi girman da ba za a faɗa miki bane? Ki saurare ni da kyau ki ji. Tima, ba na so ina miki hukunci saboda wasu dalilai, amma hakan ba zai hana in kin yi laifi ki amshi laifinki ba. Sau da dama na sha faɗa miki ba na son kina wannan chat ɗin, saboda har yanzu ke yarinya ce, tunda har yanzu baki gama secondary school ɗinki ba. Yanzu ƙaramar ki da ke har kin san ki shiga groups ɗin matan aure suna buɗe miki ido, kina ganin posting ɗinsu na zaman aure. Ki bari idan lokaci ya zo da kaina zan baku damar chat ɗin ke da Anisa, saboda a yanzu kun yi ƙanƙanta. Yanzu ma Allah ne ya taimake ki, ban ga alamar kina chat da maza ba. Da wallahi ke da waya sai kin yi aure, ko kuma in siyo miki ƙaramar Nokia in baki. Wannan ya kasance shine na ƙarshe da zan yi warning ɗinki, kina ji na ko?" Gyaɗa masa kai na yi saboda wani abu da ya tokare min a ƙirji, saboda har ga Allah Yaya Faruk ya matsa min. Ni ba da damar yin abin da raina yake so kenan in dai yana gidan, to shi wane ne ya takura masa? In banda ma ya mai da ni wata mara class, shine zai ce zai siyo min wata ƙaramar Nokia, da haka in zauna babu wayar a hannuna mana. Shi wane ne ya san abin da yake yi a Abuja zai zo yana takura wa mutane? Waye bai san sojoji da san mata ba zai zo yana takura min? Kamar ya san abin da nake cewa a raina yayi wani mayaudarin murmushi ya ce, "Ki gama zagi na a ranki, lokacin ki ne. Kin ga kin girma ne, da ai baki yi ba, kuma kin san halina.
Laifinki na gaba shine mai ya hana ki zo ki gaishe ni sanda kika ji na shigo gidan nan, ko kuwa kina so ki nuna min cewa yanzu kin wuce wannan level ɗin? Dan na ga kanki yana rawa sosai. Rasa amsar bashi na yi, don haka na ce ni ban ji shigowar ka ba shi yasa. Tabe bakinsa yayi alamar bai yadda da abin da na ce ba, illa cewa da yayi, "Tima manya." Iya ƙarshe yau Yaya Faruk ya kai ni saboda magana ɗaya, sai ya wani ce wai na girma. To da haka yake so na yi ta zama, don haka ban san lokacin da na ɗago kaina na watsa masa harara ba, don kar ya gane, sai na fara murza ido na alamar wani abu ne ya faɗa min a ido. Reaction ɗin da na yi ya sa ya fara dariya, saboda ko da can ya san ni da tsiwa da neman tsokana. Bai ce min komai ba, ya wurga min wayar akan gadona ya fita daga ɗakin. Wata nauyar ajiyar zuciya na saki saboda Allah ya raba ni da ɗan ka'ida lafiya. Kuma ne jin daɗi na da bai tafar min da waya ba, haka ne ta zancen zuci har bacci yayi awon gaba da ni. Washe gari na shirya cikin uniform ɗina na tafi makaranta. Ko da aka tashi break, group muka yi a can ƙarshen class ɗinmu, muna tattauna yadda graduation ɗinmu zai kasance da kuma party ɗin da za mu yi organizing. A raina neman mafita kawai nake yi, domin na san zai yi wuya ne a bar ni na je partin da 'yan class ɗinmu suka haɗa. Tun bare ma a can mugun sojan na nan, don wani sa'in gara Yaya Aminu ya fi shi sauƙin kai da tausayi. Ashe kuwa za a yi drama da ni, don yadda na ci burin wannan graduation ɗin da kuma party ɗin, ina ganin babu abin da zai hana na halartarsa sai dai wani ikon Allah. Amma ina ji a jikina duk hukuncin da Yaya Faruk zai yi min sai na je, sai dai idan na dawo ya yanka ni, karewar hukunci kenan. Muna cikin hirar ne sai ga Anisa kanwar Yaya Faruk ta shigo class ɗinmu, kasancewar school ɗinmu ɗaya da ita, sai dai ita tana SS3B ne, ni kuma ina SS3A. Bayan ta gaishe da 'yan class ɗinmu, ta miƙo min hannu muka tafa. Na kalle ta na ce, "Mutuniyar, jiya fa ban ganki online ba." Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Ina na ga ta yin chat, Yaya Faruk ya dawo, gara na kiyaye da in ja ma kaina ya ƙara fasa min wayata." Kalanta ne da mamaki na ce, "Shi Yaya Faruk ɗin ne ya taɓa fasa miki wayar?" Harara ta ta yi ta ce, "Ke wani lokacin sai ki riƙa yin kamar baki san halinsa ba. Fasa min ita yayi, sai wani daɗi ya ƙara siyo min." Dariya na fara yi na ce, "Ki ci Allah ya taimake ni jiya, ni ma ya zo ya tar da ni ina chat, sai masifa da ya ta min, amma bai fasa wayar ba." Nan na kwashe yadda muka yi da shi na faɗa mata. Kalona ta yi ta girgiza kai ta ce, "Ke Allah yana ɗaura ki akan Yaya Faruk, ni da ya zo ya ganni ina chat, wani mari da ya bani, ba san lokacin da na rungume shi ba, shi kansa sai da ya yi dariya. Kuma da rashin tausayi ya ɗauki wayar ya maka min ita da bango. Gashi a lokacin daɗi bai daɗe da siyo mana ni da ke ba, ranar in gaya miki ko abinci ban ci ba sai kuka da na dinga yi. Mummy ce ta dinga lallashi na, ta ce za a siyo min sabuwa, sannan fa na haƙura. Tana gama bani labari na dinga yi mata dariya ina cewa gaskiya kina shan hukunci a gurin Yaya Faruk. Dariyar da na ci gaba da yi ne yasa ta ɗaure fuska tana cewa, "Ke wani sayin Fatima kamar zautacciya, yanzu menene abin dariya kuma? Inda Yaya Faruk ne babu wanda ya ƙyale, ke ma wata rana zaki faɗa trap ɗin nasa ai." Na kalle ta na taɓe baki na ce, "In Allah ya yarda ma ba zan faɗa tarkonsa ba. Kar ya bani punishment ɗin da zan yi fitsari a wanda ban shirya ba." Dariya muka yi gaba ɗaya, ni da Anisa muka sake tafawa. Bell ɗin da aka buga ne na komawa class ya katse mana hirar da muke yi. Miƙewa Anisa ta yi ta ce, "Idan zaki tafi gida zan bi ki yau, a can zan kwana, na riga da na faɗa wa momi." Cikin jin daɗi na ce, "Yau akwai chapter kenan, amma gaskiya ni ba zan tsaya extra lesson ɗin nan ba, na gaji, gida zan tafi." Anisa ta amsa min da babu komai, sai mu tafi kawai, inda rabon mu sha punishment ai shi kenan idan muka sami Yaya Faruk a gidan. Duka na kai mata ina cewa bakin ki ya sari ɗanyen kashi, idan ma punishment ɗin ne ai ke zaki fi shan wahala. Da sauri ta ɗaga min hannu tana dariya ta fita daga class ɗin saboda shigowar malamin physics. Ana buga bell na closing, ba mu tsaya extra lesson ɗin da muka saba ba, muka nufi gida tunda ba ɗaukar mu za a zo yi ba. Ko da muka shiga cikin falo, zancen Yaya Faruk muka ci gaba da yi, inda nake cewa Allah ya taimake mu dan sa idan baya nan, yadda bana ƙaunar mutuwa ta haka bana ƙaunar hutun Yaya Faruk, dan wani sa'in gara Yaya Aminu kana masa daɗin baki zai ƙyale ka. Anisa ta karɓi zancen da cewa yanzu ki duba ki gani, dan gidan ƙawayenmu ma ba a bari mu je, kullum muna gida sai ka ce wasu daddawar ɗaka. Dariya muka yi, na ci gaba da cewa ƙyale su, zan dawo da tsiwata ne, za mu fi daidaitawa. Tun bare ma Yaya Faruk ɗin nan duk ya fi matsa mana wallahi, haba takurawar ta yi yawa.
Mintsini na da Anisa ta yi ne ya sa na ce, "Menene haka zaki wani mintsine ni? Kin san fa bana son a taɓa min fata." Shirin da na ji ta yi ne ya sa na kalle ta na ce, "Wai ke lafiya kika wani daskare a nan sai ka ce wata kaki dai?" Still ba ta yi min magana ba, don haka na ce mata, "Sai ki yi ta tsayuwa har tsayuwar ta zo ta same ki." Juyawar da zan yi kawai sai na ga mutum kwance a three-seater yana danna remote kamar bai ji abin da muke cewa ba. Saboda ƙarfin hali irin nawa na ce, "Yaya Faruk, sannu da gida." Sannan na juya da nufin tafiya duk da cewa ƙirjina dukan uku uku yake yi. Tima ya kira sunana cikin tsawa. Tsayawa na yi ba tare da na amsa ba. "Ke da Anisa ku zo nan," ya faɗa cikin fushi. A cikinmu an rasa wanda zai fara ƙarasawa gurin nasa saboda tsabar tsoro. "Idan kuka bari na ƙara yi muku magana sai kun yi fitsari a wando, amma idan kuna musu ku gwada ku gani." Da sauri muka ƙarasa gurinsa saboda sanin halin muguntarsa. Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, can ya ce, "Zan yi maganin ku, na ga kuna tashin iskanci, zan sauke muku dukkan abin da yake kanku. Ko yanzu har kun yi girman da za ku dinga zagin yayyanku kuna gulmar su? Ke Fatima, har kina cewa wai za ki dawo da tsiwarki. Idan baki yi haka ba, baki cika fitsararriya ba. Dama na ga kanki na rawa, zan dawo da ke normal. In cire miki dukkan abin da ke damunki." Ya juya ga Anisa wacce sai zara ido take yi alamar tsoro ya ce, "Ke dan ubanki har da cewa ana takura muku kamar daddawar ɗaka ko? To kun jawo kanku, dan ku da ku fita sai in makaranta za ku je. Idan ko na kuskura na kafar ku a waje sai na cire muku kafa ɗaya." Murmushin mugunta ya ce, "Idan na irga uku ku fara up and down." Kirgawa ya fara yi, kafin ya kai uku har mun fara. Mun ɗau kusan minti 15 muna up and down, amma yaya Faruk bai da alamar dakatar da mu. Juyawa na na kalli Anisa da ta dage ba ta ko tsayawa. Zufa sai zubo mata take yi a kafarta, sai rawar awilo take yi saboda tsabar gajiya. Duk da ni ma a gajiye nake, amma hakan bai hana ni tausaya mata ba, kasancewar yadda ba ta son punishment. Rawar da kafarta ta ci gaba da yi ne yasa na kasa danne dariyar da take ci na. Fashewa da dariya na yi ba tare da na san dariyar za ta fito ba. Mamaki ne ya kama yaya Faruk ganin dariyar da nake yi, amma bai ce mun komai ba. Illa miƙewa da yayi ya nufi inda cajar wayan mu take, ya zaro ɗaya daga ciki ya nufi inda muke. Anisa ce ta fara kuka tana faɗin, "Yaya Faruk, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka dake mu, ba za mu sake ba." Wuce ta yayi ya ƙaraso guri na ya zuba min ɗaya a jiki. Ina jin saukar bulalan na daka tsalle na hau kan kujera, amma ka yaya Faruk ya biyo ni ya ƙara zumbuɗa min. Rawar asosa na fara yi domin ko ta ina sosa jikina nake yi, ji nake yi kamar an zuba min ƙaiƙayi a jikina ne. Roƙonsa na fara yi ina cewa, "Yaya, dan girman Allah, dan darajar su momi da daɗi da kuma darajar matar da zaka aura da girman kakin sojan da kake sawa, ka yi haƙuri." Duk da ba kowane lokaci yaya Faruk ke dariya ba, amma a wannan lokacin sai da yayi dariya, sannan a lokaci ɗaya ya ɗaure fuska kamar ba shi ba ne yayi dariyar. Kallo na yayi kamar ba zai yi magana ba, can ya ce, "Uban wa kike wa dariya? Ko kin ga mahaukaci ne a gurin nan?" "Ni ba kai nake wa dariya ba, Anisa nake wa dariya," na faɗa da alamar tsoro. One seater ya samu ya zauna ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana fuskantar mu. Ɗakin ya ɗauki shiru kamar babu mutane a ciki, sai da ya gama mulkinsa sannan ya kalle mu ya ce, "Zan tausaya muku na laifin da kuka yi, yanzu kuma sai punishment ɗinku na surutun da kuka saka ni, saboda kun san surutu ni bai dame ni ba. Ni ba irin ku ba ne in ta zuba kamar wani parrot." Kuka muka fara yi muna ba shi haƙuri saboda yadda kafar mu ta gaji, amma ko alamar tausaya mana bai yi ba, illa juyawa da ya ce, "Ku yi kneel down, sannan ku ɗaga hannuwanku sama kuma ku rufe idanuwanku, da na irga biyu kawai ku fara." Ai kafin ya fara kirgawa muka yi kneel down, gwiwa ta kuwa ji nake yi kamar ba a jikina take ba saboda tsabar tsamin da ta yi. Haka muka ɗaga hannu muka kuma rufe idanuwanmu. A raina kuwa ban san sau nawa na yi wa yaya Faruk Allah ya isa ba, saboda duk yadda kake neman mugu idan ka zo gurinsa zance ya ƙare. Duk da idona a rufe yake, hakan bai hana hawaye zubowa daga idanuwana ba. Saboda rabon da a bamu irin wannan punishment ɗin ko a makaranta wallahi har na manta. Mun ɗauki kusan mintuna 7 a haka sannan muka ji sallamar yaya Khalil. Wani daɗi ne ya kama ni saboda na san Allah ya kawo mai cetonmu, saboda shi yaya Khalil duk ya fi su haƙuri da wasa, don idan muna hira da shi kamar wani mate ɗinmu haka muka mai da shi. Yaya Faruk ne ya amsa masa sallamar da ya yi. Nufo inda yaya Faruk yake ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, kana ya nemi kusa da kujerar da yake zaune ya zauna. "Yaya, sannu da gida," yaya Khalil ya faɗa. Ya amsa masa da, "Yauwa Khalil, ya makaranta?" "School lafiya lau."
Sannan ya juya ya kalle mu, duk mun galabaita saboda izayar da Yaya Faruk ya yi mana. Kana ya juyo da kallonsa ga Yaya Faruk ya ci gaba da cewa, "Yaya Faruk, ina neman alfarma a gurinka, ka tausaya ma sisters ɗina, duk da ban san laifin da suka yi ba, na tabbatar ba za su sake ba. Ko saboda Anisa yaya, ka san ba ta jurar punishment." Juyowa ya kalle shi ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sai da ya gama shan kamshi sa'an nan ya ce, "Anisa kawai ka sani da zaka ce ba ta son punishment, ko ita Fatima an faɗa maka ba ta gaji ba ne?" Da mamaki Yaya Khalil ya kalle shi amma bai ce komai ba. "Stop, abin da Yaya Faruk ya ce mana kenan." Kamar jira muke yi muka sauke hannuwanmu yayin da muka fara kuka. Ummu ce ta fito daga ɓangaren ta ta nufo main parlour inda take jiyo kukanmu. Guri ta samu ta zauna, ta kalli Yaya Faruk take cewa, "Babban yaya, kai da kannan naka ne, hala wani laifin suka yi?" Ta juyo da kallonta zuwa gare mu tana cewa, "Ko kuma ku rufe wa mutane baki, kun cika mana gida da kukanku." Yaya Faruk ne ya sanar da ita abin da muka yi. Mikewa ta yi tana cewa, "Anisa da Fatima ai kusan halin su ɗaya. Ga rawar kai da ya yi musu yawa, gara da ka hukunta su ai gobe ba za su sake ba." Kallon mu yayi da wannan murmushin nasa da ba ma gane me yake nufi. Sannan ya ce, "Za ku iya tafiya. Amma ku sani bayan sallar isha zan muku tambaya a notebook ɗinku, idan kuka kasa amsawa." Ya girgiza kai ya ce, "Ba sai na faɗa muku ba, kawai ku ɓace min da gani." Tashi muka yi muka nufi ɗaki, inda na miƙe da ƙyar na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala na shimfiɗa sallaya. Kana na kalli Anisa wacce ta kwanta a kan gado sai limshe idanuwa take yi alamar ta gaji da kuma bacci da yake son ɗaukar ta. "Anisa," na kira sunanta. Ɗagowa ta yi ta kalle ni ba tare ta amsa ba, illa idan ta dai jajawur. Cikin tausayawa na ce, "Ki daure ki tashi ki yi sallah, kin gama an kusa sallar magariba." Wani irin kuka ta fashe da shi mai ban tausayi tana cewa, "Fatima, ba zan iya tashi ba, kafa ta ciwo take min. Please ki kira min Yaya Khalil ya nemo min mai gyaran targaɗe." Duk da nema daurewa nake yi, amma hakan bai hana ni yin dariya ba na ce, "Wani irin targaɗe ana zaune ƙalau? Kawai tsabar up and down ne yayi aiki a kanmu." Da ƙyar na samu ta tashi ta ɗauro alwala, ni kuma na tada sallah. Ban san ni ma kafa ta na ciwo ba sai da na zo yin ruku'u da sujjada, a nan ne na gane ba ni da wayo. Bayan mun idar da sallah ne na ɗauko mana man zafi muka shafa a kafar mu, amma duk da haka ba mu daina jin ciwon kafar ba. Yaya Khalil ne ya shigo yana mana dariya yana cewa, "Wasu yau sun sha hukunci, wannan ko a barak ne ai sai haka." Ya sake fashewa da dariya. Ganin yanayin da muke ciki ya sa ya tsagaita da dariyar, cikin tausayawa ya ce, "Wallahi na tausaya muku. Amma kuma kun san hali kuka ki zama extra lesson bayan kun san yana gari, kuma ko da kuka dawo gida kuka dasa gulmarsa shi da Yaya Aminu. Please ku dinga kiyaye abin da za a yi muku hukunci, kun ji sisters?" Dama bai san haushinsa nake ji ba, ya ce wai Yaya Faruk ya ƙyale mu saboda Anisa. Ni na zama on my own kenan ko ba ma ya tausayi na kwata-kwata. Hararsa na dinga yi. Idan naga za mu haɗa ido sai na wayance, ashe ya lura da abin da nake yi, don haka ya murmushi ya ce, "Fatima kenan, na san fushi kike yi da ni saboda na ce a tausaya muku saboda Anisa ko? Ko da bana gurin da kuka yi deciding ɗin dawowa gida, na san ke ce kika kawo wannan shawarar." Shiru na yi masa saboda ni a yanzu abin da na fi buƙata shine in ci abinci kuma na gasa kafata da nake jin kamar ba a jikina take ba. Anisa ce ta kalli Yaya Khalil cikin galabaita ta ce, "Yaya Khalil, please ka je ka ce Iya Talatu ta kawo mana ruwan zafi a bowl da tsumma mu gasa kafar mu kuma ta taho mana da abinci." Tausayinta ne ya kama shi saboda ya san Fatima ta fi ta dauriya da kuma tsiwa. Don haka ya miƙe ya nufi kicin ɗin da kansa ya ɗaura ruwan a cikin electric kettle. Sannan ya juya ruwan a cikin wani ɗan bowl ya taho da tsumma a hannunsa ya nufi ɗakin nasu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Wahid Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wahid Bullet ta YouTube.